Qala sadaqt. Sai annabi, sai bako ya ce gaskiya ka faɗi. Bari ɗan tsaya kaɗan yi mana tsokaci. Kun tuna a cikin karatun littafin nan muƙaddimar da ne muku, wadda daga cikin muƙaddimar muka ji cewa hadisan da Bagawi ke ruwaitowa lafuzzan yana saba wa Bukhari da Muslim, amma kuma ƙarshe sai ce rawahul Bukhari ko rawahu Muslim. Sai aka ce abin da yake nufi yana nufin asalin hadisin ba lafazin ba. Shine nan in kai ka haddace hadisin a baya, za ka yi ta jin wasu 'yan bambance-bambancen lafuzza. Ina fata an gane. Qala fa akhbirni an sa'a. Sai kuma wannan bako ya ce to ba ni labarin tashin duniya, yaushe duniya za ta tashi? Don wannan tambayar ta yi yawa. Haka Allah ya ce thaqulat fis samawati wal ard. Sai ce amma la ta'tikum illa baghata wa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa. Ma'ana wannan tashin duniya kowane ɗan adam abin ya buwaye shi. To ba haka ba, mala'iku ma haka, aljanu ma haka, ba haka ba har dabbobi. Manzo Allah ya ce kullum gari ya waye ranar Juma'a dabbobi sai su yi sakalab, sai sun ga rana ta fito tukuna, sannan sai su saki jiki. Ka ɗauki wannan ya zama maka thesis na digirinka. I kuma za ka gane gaskiya ne. Gari ya waye ranar Juma'a dabbobi ba sa sakin jiki, saboda a cikin fitra, a cikin nature da Allah ya halicce su a ciki, ya yi programming musu cewa ranar Juma'a ce tashin kiyama. Saboda kan gari ya waye Juma'a ba sa kazar-kazar, sai sun ga rana ta fito daga gabas, tabbatar to ba yau ba ne.